Me yasa ciwon ka yaki warkewa, kai mai ciwon shuga? Muddin ka ji ciwo, saka gan cewa ciwon nan yayi watanni yaki warkewa. Ko kai ma baka da ciwon shuga, amma ka lura cewa in ka ji ciwo, ciwon ka nan baya warkewa, alama ne hala kana da ciwon shuga. Amma ga mai ciwon shuga, a ganin ka me yasa ciwon kan nan baya warkewa? Na samu request akan cewa in yi video akan me yasa ciwo a jikin masu ciwon shuga baya warkewa. Muddin shugan ka baya da kyau, zaka gan ciwo a jikinka zai yi wuya ya warke. Muddin shuga yana nan baya da kyau, na ɗaya shine zai raunana garkuwan jikinka. Zaka gan cewa jikinka ba zai iya yaki da kwayan cuta ba. Muddin bai iya yaki da kwayan cuta ba, kwayan cuta za su haɓaka a wannan ciwon su kawo maka illa. Banda haka kuma zaka ganin cewa ita siga da ta yi yawa kamar abinci ne ma kwayan cuta. To duk abin da yake cin abinci, kaga za su dinga haifuwa suna ta ƙara yawa. So ciwon ka ba zai samu dama ya warke ba. Banda haka kuma, muddin shugan ka baya da kyau, zaka gan jinin ka ya daskare. Duk jini da ya daskare baya iya zuwa inda ya kamata. Amma kafin ciwo ya warke, ai sai yana samun isasshen jini. To in jini ya daskare, kagan ciwo ba zai samu isasshen jini ba. Ita ciwon shuga kuma tana matse bututun jini da yake kai jini ɓangare daban-daban. Muddin jini baya iya wucewa ya je ɓangaren da akwai ciwo, zaka gan ciwon nan zai yi wuya ya warke. Ita ciwon shuga kuma tana hana tissues su cika, sai ka gan ciwo ya cika ya warke, yana hanawa gabaki ɗaya. Sai ka gan ciwo ya tsaya buɗe maimakon ya cika ya ruhu ya warke. Banda haka kuma na gaya muku a nan cewa ita ciwon shuga tana raunana jijiyoyin kafa. Muddin jijiya ya samu damage, zaka ji ciwo sati ɗaya ma baka sani ba, sai ya kawo babban illa kafin ka sani. Muddin ka ji ciwo kuma ka lura cewa ciwon nan baya warkewa, me za ka yi? Na ɗaya shine dole ka gyara shuganka. Ina baka tabbaci cewa muddin shuganka baya da kyau, ciwon nan ba zai taɓa warkewa ba. So ka yi ƙoƙari ta magani, ta kiyaye abinci, ta motsa jiki. Mu likitoci mun fi so a yi amfani da ita alluran insulin in ciwon babba ne, don alluran insulin tana gyara shuga kuma tana tabbatar cewa ciwo ya cika ya warke. Banda haka kuma dole ne a je nurse ko likita a wanke ciwon nan, kuma ana wankewa yadda ya kamata. Banda haka kuma in likita ya gani cewa akwai kwayan cuta, zai baka magani antibiotic wanda zai kashe kwayan cutan da yake ciwon. Banda haka kuma za a iya ɗeban ɓangaren ciwon a gwada a san wani kwayan cuta ne yake ciwon, na a san maganin da ya fi dace maka. So ga wanda suke da ciwo a kafa wanda yake warkewa, ba wasan yara ba ne, don zai iya zama babban illa har ya kawo sanadin da za a yanka kafa ko a yanka wani ɓangaren jikinka. Muddin ka gan cewa kana da ciwo wanda yake warkewa, ka nemi likitan siga, ka nemi likitan da zai iya taimaka maka a gyara siga don ita ciwo ta samu dama ta warke.